Ba zan miki ƙarya ba. Idan kika ga namiji yana haka, tun tushe sa na faɗa, na koyar kai, time ɗin bai ishe mu bane. Na koya, ni ina counseling ma matan aure, ina counseling wa maza. Akwai wani abin da ake yi idan zaki aurar da yarinyanki, ki koya mata tashi da asuba. Ba na faɗa ɗazun ba? Idan aka tashi, ba za ki amfani da water heater ba, ba dukkan mu bane masu ƙarfin water heater. Ina warmers na abincin nan? Mun gane warmers na abinci? Koya mata yamma na yi a tafasa ruwa ta zuba warmer. Da safe idan aka tashi, sai ta ce mishi, "Honey, darling, sweetheart, whatever, tashi, tashi, je kai wanka, ga ruwa na kai maka." Aka tsaya sati ɗaya bai wanka ba, koma gida ki nemo wali da wakili. Wallahi one week, nemo waliyai da wakilai, baya wankan janaba. Tun wuri baki ciki ba, a raba auren. Wallahi ko dan gidan uban wane ne, a raba auren. Amma kin zauna kin rufe baki, an yi shekara 20, shekara nawa baya wankan tsarki, baya sallah, ki fito da shi, taya za a yi? Kin kama tara yara, sun riga sun zama battalion, kin kai gida, iyayenmu sai su ce ki yi haƙuri. Akwai abin da ake haƙuri da shi, akwai wanda ba a haƙuri da shi. Wannan shine magana na gaskiya. Ke yanzu a shawaran da zan baki shine, gaskiyan al'amari, tafiya ta riga ta tafiya. Don na san wannan tambaya watakila akwai yara. Idan kika sake masa yaran ki, ba zai yi musu tarbiyya ba. Ki koma gidan Fir'auna da Nana da Asiya. Allah ya gara musu yadda, ya gara mata yadda. Muna ganewa? Ki je ki zauna ki wa ƴaƴanki tarbiyya, ki yi wannan jihadin tunda aikin gama ya gama, saboda ƴaƴanki su zama mutanen kirki. Akwai wanda zaki samu uwar ta tsaya akan yaran, baban ba mutumin kirki bane. Yanzu kin yi yara huɗu, yara biyar, idan kika sake yaran nan, ba za su zama mutanen ki. Dama baki haifa kowa bane, sai a ce a raba auren. Amma yara ƙanana yanzu, watakila babanki ya rasu, mamanki ta rasu, ba inda zaki je. Wannan yaran zaki tsaya ki musu, kina dan sana'anki, kika goya su zama mutanen kirki, za a samu sun haddace Alkur'ani, sun zama mutanen kirki in Allah ya taimake ki da addu'a. Shi ma kuma sai Allah ya shirye shi. Amma barin yayan su tafi kuma yanzu zai zama wata masifa ta daban. Wannan shine magana na gaskiya. Mun gane wannan? Kuma ina ja mana hankali, irin auren da muke yanzu, karki ce kina auren yoyo guys. Wallahi yoyo guys, na tsaya jiya muna zuwa, ga sanan dukansu. Sauka na yi, na ga wani yaro da gashi caka caka, na sauka a mota, na ce masa, "Zo, me sunanka?" To my surprise ya ce James. Ni na ga shi abin kaman carbi a wuya, na ɗauka musulmi ne, ashe cross ne. "Me sunanka?" Ya ce James. Na mishi nasiha a matsayinsa na James, ya dinga "Thank you ma, thank you ma." Dan haka na ce masa, na ce, "Being a Christian, just look at the way you're looking." Na ce, "Just look, you think your parents will be proud of you like this? If somebody should eventually come to you that is seeking your sister's hands in marriage with this tattoo of yours, if you happen to be the one, will you give him your sister's hands in marriage?" Ya ce no. Na ce, "Don't do it. It's a bad one to do that." Amma za mu zo barkatai saboda kuɗi, muna yin komai saboda kuɗi. Ba mu da mutunci, ba mu da kima, ba mu da daraja. Ƴaƴanmu sun ishe mu. Koyan da muka yi, wallahi ba dukan mu bane za mu yi aure. Amma ba zan miki ƙarya ba. Idan kika ga namiji yana haka, tun tushe sa na faɗa, na koyar kai, time ɗin bai ishe mu bane. Na koya, ni ina counseling ma matan aure, ina counseling wa maza. Akwai wani abin da ake yi idan zaki aurar da yarinyanki, ki koya mata tashi da asuba. Ba na faɗa ɗazun ba? Idan aka tashi, ba za ki amfani da water heater ba, ba dukkan mu bane masu ƙarfin water heater. Ina warmers na abincin nan? Mun gane warmers na abinci? Koya mata yamma na yi a tafasa ruwa ta zuba warmer. Da safe idan aka tashi, sai ta ce mishi, "Honey, darling, sweetheart, whatever, tashi, tashi, je kai wanka, ga ruwa na kai maka." Aka tsaya sati ɗaya bai wanka ba, koma gida ki nemo wali da wakili. Wallahi one week, nemo waliyai da wakilai, baya wankan janaba. Tun wuri baki ciki ba, a raba auren. Wallahi ko dan gidan uban wane ne, a raba auren. Amma kin zauna kin rufe baki, an yi shekara 20, shekara nawa baya wankan tsarki, baya sallah, ki fito da shi, taya za a yi? Kin kama tara yara, sun riga sun zama battalion, kin kai gida, iyayenmu sai su ce ki yi haƙuri. Akwai abin da ake haƙuri da shi, akwai wanda ba a haƙuri da shi. Wannan shine magana na gaskiya. Ke yanzu a shawaran da zan baki shine, gaskiyan al'amari, tafiya ta riga ta tafiya. Don na san wannan tambaya watakila akwai yara. Idan kika sake masa yaran ki, ba zai yi musu tarbiyya ba. Ki koma gidan Fir'auna da Nana da Asiya. Allah ya gara musu yadda, ya gara mata yadda. Muna ganewa? Ki je ki zauna ki wa ƴaƴanki tarbiyya, ki yi wannan jihadin tunda aikin gama ya gama, saboda ƴaƴanki su zama mutanen kirki. Akwai wanda zaki samu uwar ta tsaya akan yaran, baban ba mutumin kirki bane. Yanzu kin yi yara huɗu, yara biyar, idan kika sake yaran nan, ba za su zama mutanen ki. Dama baki haifa kowa bane, sai a ce a raba auren. Amma yara ƙanana yanzu, watakila babanki ya rasu, mamanki ta rasu, ba inda zaki je. Wannan yaran zaki tsaya ki musu, kina dan sana'anki, kika goya su zama mutanen kirki, za a samu sun haddace Alkur'ani, sun zama mutanen kirki in Allah ya taimake ki da addu'a. Shi ma kuma sai Allah ya shirye shi. Amma barin yayan su tafi kuma yanzu zai zama wata masifa ta daban.
Wannan shine magana na gaskiya. Mun gane wannan? Kuma ina ja mana hankali, irin auren da muke yanzu, kar ki ce kina auren yoyo guys. Wallahi yoyo guys, na tsaya jiya muna zuwa, ga sunan dukansu. Sauka na yi, na ga wani yaro da gashi caka caka, na sauka a mota, na ce masa, "Zo, me sunanka?" To my surprise ya ce James. Ni na ga shi abin kaman carbi a wuya, na ɗauka musulmi ne, ashe cross ne. "Me sunanka?" Ya ce James. Na mishi nasiha a matsayinsa na James, ya dinga "Thank you ma, thank you ma." Dan haka na ce masa, na ce, "Being a Christian, just look at the way you're looking." Na ce, "Just look, you think your parents will be proud of you like this? If somebody should eventually come to you that is seeking your sister's hands in marriage with this tattoo of yours, if you happen to be the one, will you give him your sister's hands in marriage?" Ya ce no. Na ce, "Don't do it. It's a bad one to do that." Amma za mu zo barkatai saboda kuɗi, muna yin komai saboda kuɗi. Ba mu da mutunci, ba mu da kima, ba mu da daraja. Ƴaƴanmu sun ishe mu. Koyan da muka yi, wallahi ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Amma ba zan miki ƙarya ba, idan kika ga namiji yana haka, tun tushe sa na faɗa, na koyar kai, time din bai ishe mu ba ne. Na koya, ni ina counseling ma matan aure, ina counseling wa maza. Akwai wani abin da ake yi idan zaki aurar da yarinyanki, ki koya mata tashi da asuba. Ba na faɗa ɗazun ba? Idan aka tashi, ba za ki amfani da water heater ba, ba dukkan mu ba ne masu ƙarfin water heater. Ina warmers na abincin nan? Mun gane warmers na abinci? Koya mata yamma na yi a tafasa ruwa ta zuba warmer. Da safe idan aka tashi, sai ta ce mishi, "Honey, darling, sweetheart, whatever, tashi, tashi, je kai wanka, ga ruwa na kai maka." Aka tsaya sati ɗaya bai wanka ba, koma gida ki nemo waliyi da wakili. Wallahi one week, nemo waliyai da wakilai, baya wankan janaba. Tun wuri baki ciki ba, a raba auren. Wallahi ko dan gidan uban wane ne, a raba auren. Amma kin zauna kin rufe baki, an yi shekara 20, shekara nawa baya wankan tsarki, baya sallah, ki fito da shi, taya za a yi? Kin kama tara yara, sun riga sun zama battalion, kin kai gida, iyayenmu sai su ce ki yi haƙuri. Akwai abin da ake haƙuri da shi, akwai wanda ba haƙuri da shi. Wannan shine magana na gaskiya. Ke yanzu a shawaran da zan baki shine, gaskiyan al'amari, tafiya ta riga ta tafiya, don na san wannan tambaya watakila akwai yara. Idan kika sake masa yaran ki, ba zai yi musu tarbiyya ba. Ki koma gidan Fir'auna da Nana da Asiya, Allah ya gara musu yadda, ya gara mata yadda. Muna ganewa? Ki je ki zauna ki wa ƴaƴanki tarbiyya, ki yi wannan jihadin tunda aikin gama ya gama, saboda ƴaƴanki su zama mutanen kirki. Akwai wanda zaki samu uwar ta tsaya akan yaran, baban ba mutumin kirki ba ne. Yanzu kin yi yara huɗu, yara biyar, idan kika sake yaran nan ba za su zama mutanen ki. Dama baki haifa kowa ba ne, sai a ce a raba auren. Amma yara ƙanana yanzu, watakila babanki ya rasu, mamanki ta rasu, ba inda zaki je. Wannan yaran zaki tsaya ki musu, kina dan sana'anki, kika goya su zama mutanen kirki, za a samu sun haddace Alkur'ani, sun zama mutanen kirki in Allah ya taimake ki da addu'a. Shi ma kuma sai Allah ya shirye shi. Amma barin yayan su tafi kuma yanzu zai zama wata masifa ta daban. Wannan shine magana na gaskiya. Mun gane wannan? Kuma ina ja mana hankali, irin auren da muke yanzu, kar ki ce kina auren yoyo guys. Wallahi yoyo guys, na tsaya jiya muna zuwa, ga sunan dukansu. Sauka na yi, na ga wani yaro da gashi caka caka, na sauka a mota, na ce masa, "Zo, me sunanka?" To my surprise ya ce James. Ni na ga shi abin kaman carbi a wuya, na ɗauka musulmi ne, ashe cross ne. "Me sunanka?" Ya ce James. Na mishi nasiha a matsayinsa na James, ya dinga "Thank you ma, thank you ma." Dan haka na ce masa, na ce, "Being a Christian, just look at the way you're looking." Na ce, "Just look, you think your parents will be proud of you like this? If somebody should eventually come to you that is seeking your sister's hands in marriage with this tattoo of yours, if you happen to be the one, will you give him your sister's hands in marriage?" Ya ce no. Na ce, "Don't do it. It's a bad one to do that." Amma za mu zo barkatai saboda kuɗi, muna yin komai saboda kuɗi. Ba mu da mutunci, ba mu da kima, ba mu da daraja. Ƴaƴanmu sun ishe mu. Koyan da muka yi, wallahi ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Amma